Da ya garara, gora da ya tsutsa, ina za ka kai shi? Ko da za ka ɗauko lemo da ya riɓe, ina za ka kai lemo? Yanzu a ce an hana Nasiru Ali Ahmad, ina ya dosa? Ya gama tallace-tallace, yanzu sai Nasiru Ali Ahmad ka je ka dawo ko? Yanzu idan aka ba wa Mustapha Bala, to ya za a yi da mai POS? An ci amanarsa kenan.
Kada fa ku haɗa musu wuta.
A ai da mun wuta a haɗe take, ta kama ma ganga ganga. To irin wa'annan rubabbun, sai wani mawaki da aka zo aka ɗauko haka kawai zaka zo ɗan marayan
Allah. To ku da kuma ba ɗan gado kuma fa na guda. Kuka gadar da ƴan ƙaramar hukumar birni.
To yanzu ka ɗauki Tijjani Gandu da bai san abin da zai ce a majalisa ba, ka kai shi majalisa, mutumin da waƙa yake da rawa. Ai ka bashi ya ci gaba da rawarsa da waƙar da salawaitinsa. Duk wanda na ce ka Allah ya bashi, Allah bai bashi ba. Na gaya maka, ai ilimin taurari ne da ni. Cewa ne Allah kai ya ba Fantami, Allah ma ya kore shi daga jam'iyya, Allah ya kore shi.
Fantami dai?
Yi wallahi, ya je ya faɗa hannun mugun hannu. Ya gama tsine wa PDP, ya gama la'antar ta, kuma ya faɗa. Da farko ina so in amfani da wannan dama in gode wa Allah, in gode wa al'ummar jihar Kano, musamman mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, bisa taimako na al'umma da tsayawa da jajircewa da tabbatar da adalci akan tsari. Muhimmin abin, wato akwai ga mai kama dai ake yin kota. A ƙaramar hukumar Nasarawa mun yi sa'a, mun aiki ɗan alheri, mun aiki ɗan albarka, mai girma MD Hassan. Abubuwan da yake yi tun kafin ya hau, ya shiga mazaɓa, ya shiga unguwa, ya shiga local gamma, ya shiga duk inda ya kamata, ya yi abin da dan al'umma za su gani su farin ciki su ji daɗi. Wannan abin da mu gode wa Allah ne. Ko a kwanan nan kwalabati da gyaran drainage da gyaran titina da yake yi a mazaɓinsa tun kafin ya hau kan kujera, wannan abin farin ciki ne, abin mu gode wa Allah.
Na gode, ko ba za a ce irin wai kwartan uwa da ake cewa a siyasa rufin asirin dole ba? Tunda an bashi ba ku da yadda za ku yi ne.
To ba komai. Wa ya ce maka ni da na roki Allah ya bashi, Allah ya bashi? Duk wanda na ce ka Allah ya bashi, Allah bai bashi ba. Na gaya maka, ai ilimin taurari ne da ni. Cewa ne Allah kai ya ba Fantami, Allah ma ya kore shi daga jam'iyya, Allah ya kore shi.
Fantami dai?
Yi wallahi, ya je ya faɗa hannun mugun hannu. Ya gama tsine wa PDP, ya gama la'antar ta, kuma ya faɗa.
Ya yi da siyasa ce fa kuke wa mutane hayaki fidda na kogo.
A to ya za ka yi da shi?
Kun korfe shi ba sai ku ƙyale shi
tafi inda zai samu. Ya taimaka da ba za ka kore shi ma daga tsarin siyasa ba haka kawai. Kai kana karatu malamin ka da kai wani lokacin ma wa'azin naka ba daɗi yake yi ba. Akwai malamai muhimmai wanda suke wa'azi ake jin daɗi, ake tunawa suna karatu uwa a Madina. Amma kai kana karatu uwa kana cin gayan tuwo. Kaga a jihar Adamawa cewa ne Tijjani Galadima zai ci primary election, zai ci kuma general election. To gashi cikin ƙudura Allah, cikin baiwa da sutura, gashi Allah ya tabbatar masa da cewa Tijjani Galadima shine ya ci primary election.
Ko dai aka nuna na goda.
To idan To laifi aka yi maka?
tunda an ce wai nuna kuke yi. Lamba daga 1 sai ku ce 70.
To Allah ya sa ma daga ɗaya ake cewa 1000. Me ya matsala? Tunda dai da akwai mutana. Wannan abin farin ciki dai, abin jin daɗi. Tijjani Galadima ɗin nan, muna gode wa mai girma National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu bisa tsayawarsa da jajircewarsa da tabbatar da adalci akan al'umma. Ina gode wa mai girma tsohon ɗan takarar gwamna kuma sanata ta Maiduguri ta tsakiya, Barista Kaka Shehu Lawan. Muna gode wa Allah, muna jin daɗi. Muna gode wa mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari, da wannan fitsararren tsohon yake zagin sa, wannan ɗan bulkin. Bulki ne ko ɗan bulki ko ma ɗan waye kai, wallahi kai kaɗan ka gaya wa shehi magana mai maka shiru.
Sai aka yi fa siyasar jihar ba ta saba yake shiga.
Karama shehi tana da yawa, ba abin da bai wa Ɗan Bilki ba na alheri. Ka san shi butuli ne, ka san ana cewa kwarton uwa mai wuya kamawa. Yaro ka kama ka tona asirin uwa ka kai shiru kuma ka ci amanan mahaifin. To irin su Ɗan Bilki su da irin wa'annan kwarata.
Na goda, kai ma fa an ce renon Ɗan Bilkin nan ne. Har hajji an biya maka ne ko umara?
A kai kakka ta zo da tsimi, Ɗan Bilki ya ci amana ta, ya zalunce ni. Ɗan Bilki ba ƙaramin maciyin amana ba ne. Wannan lokacin da za mu tafi umara ne zamanin Ganduje, ya danne mun kujera ta, sai da aka je aka data expire sannan ya bani password ɗin. Wai password ɗin ma yake cewa wai ai shi ya biya min. Kaji.
Yanzu fa jagora yana fitar da 'yan takara na goda. An ce cikin ku ya ɗoru
ruwa. A wanda ai takarkari da yake fitarwa ai Abba yake goya wa baya.
Abba kuma.
Marasa amfani yake fitarwa.
Anya ko na goda ka bi list
To yanzu gora da ya garara, gora da ya tsutsa, ina za ka kai shi? Ko da za ka ɗauko lemo da ya riɓe, ina za ka kai lemo? Yanzu a ce an hana Nasiru Ali Ahmad, ina ya dosa? Ya gama tallace-tallace, yanzu sai Nasiru Ali Ahmad ka je ka dawo ko?
Yanzu idan aka ba wa Mustapha Bala, to ya za a yi da mai POS? An ci amanarsa kenan.
Kada fa ku haɗa musu wuta.
A ai da mun wuta a haɗe take, ta kama ma ganga ganga. Yanzu idan yanzu abin da Kwamara Aminu Abdulsalam, yanzu kaga ɗauko ƙofar mata ɗin nan wanda ake zargin sa da shi maciyin amanar jiha ne, ya ci amanar ofis ɗinsa da ya zauna lokacin da ya zauna a ministry ta education, ana zargin sa da cin amanar ƙasa, ya ɗebi kayan da ba nasa ba, an faɗa bai taɓa cewa ƙarya ba ne. Kaga Sagiru automatic.
A ina kuma?
Shikenan, Allah ya ba Sagiru, Sagiru ya shige, ba shi da abokin takara.
Iya titi fa gidan yake na da an ce.
A to A ka ce hadda Mun gode wa Allah, ai tunda an kai ta gyaran, ai ta gyaru.
Sai wata kwamfuta da ake kai ta gyara.
To irin wa'annan rubabbun, sai wani mawaki da aka zo aka ɗauko haka kawai, zaka zo ɗan marayan Allah ka ce za ka ƙwace kujera.
To ku da kuma ba dan gado kuma fa na guda. Kuka gadar da 'yan ƙaramar hukumar birni.
To yanzu ka ɗauki Tijjani Gandu da bai san abin da zai ce a majalisa ba, ka kai shi majalisa, mutumin da waƙa yake da rawa, ai ka bashi ya ci gaba da rawarsa da waƙar da salawaitinsa. Yaushe za ka ɗauke shi ka kai shi majalisa? Ai kaga wanda abin da ba abin ƙwarai ba ne. Duk wanda ya kamata a yi yanzu, Aminu Abdulsalam ne fa, kana ji abin da yake gaya gwamna, wai idan kana shekara 66 za ka iya cewa dan shekara 63 yaro. Wallahi tare da dukkanin girmamawa, ƙarya kake, ba haka zancen yake ba. Raini ne da wulakanci, kana shekara 66 ka ce da ɗan shekara 63 yaro, ba haka ake yi ba.
Aka ce wanda ya riga kwana na koda.
Kuma ka ce ba taɓa baka kwangila ba, tare da dukkanin girmama ka, billahi lazi ƙarya ne. Suwaye suka kawo Novamed? Suwaye suka ba da kwangilar Novamed? Suwaye suka ce ana ba wa 'yan midiya miliyan 20 20 duk ƙarshen wata? Suwaye suka ce ana ba 'yan marshal miliyan 35 ƙarshen wata? Suwaye suka ce ana ba alarammomi ulama'u miliyan 40 da wani abu duk ƙarshen wata? Saboda kun raina mutane, kun bai da mutane wulakantattu, shine zaka zo ka ce wai ba a taɓa baka kwangila. An ki a baka kwangila. Mu za ka raina wayo, ka raina mana hankali.